أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi a yau ina ganin 9 ga wata ko? 9 ga watan Rajab, watan bakwai, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan ɗaya miladiya shekara ta 2024. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulughul Maram na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, yayin da muka shiga littafi mai magana akan jinayat, wato laifuffuka wa'anda ake uquba da ramuwa wanda zai kai kuma har ga biyan diyya, wanda malamai suka fassara su da cewa manya-manyan laifuffuka. A nan mun ji cikin manya-manyan laifuffuka a bayan shirka da Ubangiji, wanda idan mutum ya ridda abin da ke bi mashi shine kisa. Idan mutum ya kashe wani a kashe shi, kamar da Allah yake cewa la taqtulun nafsa allati harama Allahu illa bil haqq, kada ku kashe ran da Allah ya haramta sai da haƙƙi. Haƙƙi shine ya kashe wani. In ya kashe wani, yanzu rayuwar shi ta zama ba ma'asuma ba, ba tsararra ba, don haka shi ma za a kashe shi. Sannan kuma mun ji abin da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa game da wanda ya kashe wani, irin ƙarfin da nauyi na laifin wannan irin laifin da ya aikata. Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Ku duba fa. To don haka duk wanda ya kashe rai da gangan, Allah ya ce na farko sakamakon shi jahannama, kuma jahannaman nan zai dawwama a cikinta. Kun ji na biyu? Jahannama ga dawwama a cikinta. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi. Na huɗu, wa adda lahu azaban wa la'anahu, sannan Allah ya la'ance shi. Na biyar, wa adda lahu azaban azima, Allah ya yi mai tattalin azaba mai girma. Allah ne da kanshi ya ce azaba mai girma. Allah ya kiyashe mu. To ci gaba da wannan karatu a wannan babi na jinayat. Za mu karanta yau hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malik ce wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna jariyatan wujida ra'suha qad rudda baina hajaraini fasa'aluha man sana'a biki hadha fulan fulan hatta dhakaru yahudiyan فأومأت برأسها فأخذ اليهودي فأقر، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرد رأسه بين حجرين. متفق عليه واللفظ لمسلم. Wannan hadisin Sayyidina Anas, Allah ya ƙara mashi yadda, khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya shekara 10 yana mashi hidima. Wannan Anas ibn Malik ɗaya daga cikin sahabbai waɗanda suke da yawan hadisai saboda Zaman shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen shekara 10, kuma ya lizanci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka Allah ya ja kwanan shi har ya kai kusan shekara 100. To shi ya rawaito wannan hadisi, yake cewa ma'aiki abin nan sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata abin nan wata mata, an samu wata mata a kwance tsakanin duwatsu, an dandake kanta a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai mutanen da suka zo suka same ta kafin ta mutu sai suka tambaye ta, waye miki wannan? To an dandake kanta tana gab da mutuwa, amma dai duk da haka tana bata mutu ba, kuma hankalinta yana nan. Wane ne? Suka tambaye ta, wane ne? Wane ne? Bata yi abin nan ba. Ana zana mutane guda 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 har aka ambaci wani Bayahudi. Fa'auma'at, sai ta yi ishara ga kanta, eh, ai na'am, ta yi nodding. Fa ukhidha al-yahud, sai aka je aka kama Bayahudin. Fa aqarra, lokacin da aka bincike shi aka tambaya, the course of tambaya, fa aqarra, yayi iqrari, ya ce shi yayi. Kun ga shi kuma al-iqraru sayyidu shuhud, ko ba haka ba? Confession the master of evidence. Don haka idan mutum ya confession babu buƙatar wani shaidu, shine shaidun da yafi kowane abin nan muhimmanci. Don haka da ya yi ikirari akan kanshi, fa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni an yuradda ra'sahu, shi ma a dandake kan shi ɗin nan kamar da ya dandake kanta, ramuwa kenan. Baina hajarai, tsakanin duwatsun nan guda biyu. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ittifaqi wajen fitar da shi ga wajen malaman su, sai dai wannan lafazi na Imam Muslim ne. To jama'a, ga wannan hadisi wanda yake ingantacce, balma a'lan abin nan sihha, saboda Imam al-Bukhari da Imam Muslim su suka ittifaqi, muttafaqun alaihi. Shine hadisi wanda ke daraja ta farko. To wannan hadisi ingantacce ne. To a nan na farko a wannan hadisin muna iya fahimtar cewa wato a koda yaushe mutum ya zama mutumin kirki. Masu turanci suke cewa "It's good to be good." Ko da yaushe yana da kyau ka zama mutumin kirki. An ce waɗannan waɗanda aka zana mata ɗaya bayan ɗaya, dukkansu wanda akwai tendency ne na suna iya kashe mutum. Kun gane? Ba mutanen kirki ba ne. Ko dai na ta'addancin su, ko kuma by virtue of akwai adawa tsakanin family ɗin. Kun gani? To don haka sai aka zana wane ne, wane ne, wane ne. To ashe kaga ko sata aka yi, da an yi sata ga unguwa, idan aka ga wannan sata ba ta waje ba ce, ta ciki ce, to za a fara tuhuma, za ta fara ga waɗanda ake ganin za su iya sata. Ko ba haka ba? To don haka kaga yana da kyau ko da yaushe mutum ya zama mutumin kirki. Dan abin kirki shi ake, abin da ba na kirki ba, wanda bai zama mutumin kirki ba, kaga nan da nan shi za a zana sunan shi, kamar da aka zana sunayen waɗannan mutane. Har wa yau abu na biyu na abin da za mu iya fahimta a wannan hadisin, cewa ashe tuhuma, idan aka tuhumce ka, ya halatta, ba sai ya halatta a je a zo da kai a hukumance, ba sai an tabbatar ba 100%. Tuhuma ce, ita kuma tuhuma ba mai tuhuma bai zama mai laifi ba sai an tabbatar da laifin shi. Amma to tuhuma bai hana kuma a jawo ka a yi maka tambayoyi. Kun gane? Zamanka baka da laifi bai hana a kamo ka a ce a bincike ka. Kada ka ce a to ai ga doka yadda take, mutum wanda ake tuhuma is innocent Sai me? Sai ya tabbata mai laifi. Don haka shi ba mai laifi yake, don me za a abin nan nashi? A'a, once akwai tuhuma, ya halatta a tuhumce ka, sannan kuma a bi hanyoyi na hikima, ba na tilastawa ba. Mun gane ko? Da tozarta har a iya kai ga gane cewa mutum shi ya aikata wannan aikin ko ba shi ba. Amma idan aka tuhumci mutum ya zama akwai compelling, akwai tilastawa, aka gano akwai tilastawa, ko da ya yi iƙirari, idan alƙali ya tabbatar da cewa wannan abin tuhumar da aka yi mai ba haka take ba, tilasta shi aka yi, to ba za a yarda da wannan ba. Kuma kenan irin wuce wuri da jami'an tsaronmu suke yi wajen a gano mai laifi, abin ya wuce wuri. Wani har shi kai har ga kashe abin nan mutane. Wala Allah rashin iya aiki ne, wala Allah ƙeta ce, sai zama har mutum ran mutum ya fita. Wanda wannan ya saɓa ma ƙwarewa ta aiki, professionalism da ake faɗa. Har wa yau jama'a, a nan kun ga aka ce Bayahude. Ashe za mu iya fahimta idan mutum yana idan ko da akwai daula ta musulunci, an yadda wanda ba musulmi ba ya zauna a ƙarƙashin daula ta musulunci, matuƙar zai tsaida dokokin daula ta musulunci. Don gashi Bayahude a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a Madina yana yawon shi, babu tsangwama, babu komai, amma akan sharuɗɗan da aka gindaya muku: kada ku cutar da mu, mu ma kada mu cutar da ku. Don haka babu laifi. Bal ma mun ji abubuwan da suka faru a lokacin khalifofi irin su Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Idan aka buɗe gari, kataɓarin gari, za a jawo mutane waɗanda ƙwararru a wasu ayyuka, kamar yanzu sai mu ce irin likitoci, kafintoci, electricians, a jawo su domin gari ya ci gaba. Gari yana ci gaba da baƙi. Kun gane, duk garin da ya ci gaba za ka ga wasu ne suka zo suka abin nan nashi. Da 'yan gari su suna ji da wannan, shi kuma baƙo nema ya kawo shi, bai da kowa, zuwa ya nema. Kowace sana'a yana iya yi domin nema ya zo kawo shi. To don haka ga Bayahude a daula ta musulunci. Har wa yau muna iya fahimtar idan wani ya zo a ƙarƙashin daula ta musulunci, za a yi mashi hukunci akan abin da wannan sharuɗɗa suka gindaya na wannan daula ta musulunci, don shi ya yadda ya zauna a ƙarƙashin daula ta musulunci. Kun gane ko jama'a ko? To wannan Bayahudan, cikin binciken da aka fahimta shine a shi tana saye da, muna ji ko, da zinari na abin nan a wuyanta. Mun gane, zinari take saye da shi, sarƙata. To don haka dama Yahudawa ƴan uwan kuɗi ne, ba abin da suka haɗa da abin nan da abin da ya shafi kuɗi. Don haka tunda ya gani zinari a wuyanta, yana buƙatar wannan zinari, bari ya sa ta gefe ya halaka ta. Wannan ita ce ɗabi'ar wa'annan al'umma Yahudawa. Ba su haɗa komai da duniya ba. Duniya ita ce mablaga ilmihim. Kun ga dai yanzu ya kashe baiwa Allah saboda me? Saboda wani abu da yake a wuyanta. Abin da ke faruwa ko mu a yanzu, wannan ɗabi'u na Yahudawa da yawa an jarabce mu da su. Mutum yanzu irin wannan ɓarayin da suke da mutum ya tsaya irin gefe-gefen gari, central area ne, cikin unguwanni ne, wannan so called 'yan bola-bola. Abin farko da za su wa mutum, su sa mai makami. Sai sun nakasa shi kafin su anshi abin. Ba wai cewa suka kawo wayarka ba, sai sun nakasa shi. Abubuwa, act of criminality sun ƙaru a cikin gari. Da masu bindiga, da masu makami, da masu me, Allah ya yi yawa da su. Fatar Allah ya kawo mana agaji. To ashe kenan wanda Idan aka kama mutum ya yi wannan, abin da shari'a ta sharɗanta ta hukunta shine a yi ramuwa yadda mutum yawwa wannan ya halaka wannan, saboda annabi Allah madaukakin sarki ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha, sakamakon mummunan aiki, jaza'u sayyi'atin, mummunan aiki kenan, sayyi'atun shine a wannan yadda kawwa mutum a yi maka. Faman tada alaikum fatadu alaihi bimisli ma tada alaikum. Don haka wannan shine ra'ayi na da yawa a cikin malamai. Idan mutum ya kashe wani da wani abu, abin nan yadda ya kashe shi a wannan abin daidai wannan abin za a kashe shi. Abin da kawai zai hana a kashe mutum da wannan abin sai in ya zama hanyar da shi ya kashe shi bata halatta ba. Kun gane? Kamar yanzu idan ya kashe shi da wuta, Allah ya hana da annabin shi a yi azaba da wuta. Kun gane ko? Haka idan ya kashe shi da wani abu kamar mutum a karmakumullah shi wa wani luwaɗi har shi kashe shi. Ba za a kashe shi da luwaɗi ba, za a me? Za a kashe shi da takobi. To wannan shine abin da malamai suka tafi akai. Haka kun ga shi wannan Bayahudan da ya sa duwatsu ya dandake ta, shi ma annabi ya sa aka sa duwatsu aka dandake ta. Wani zai ce ai wannan yana da wahala. A'a, in kana tuna abin da mutum yayi, mun gane, baka irin ta'addancin da mutum yayi, baka ma sani yadda abin nan zaka iya. A shi ba haka yawa wani ba, sannan ba hukuncin Allah ba ne, Allah ba mai rahama mai jinƙai ba ne, shi ya ce ayi haka saboda wa fil qisasi hayatun, ga qisasi akwai rayuwa. Don haka shi ma sai aka kama kanshi aka dandake shi. Kuna jin darussan jama'a ko? Haka wayo cikin darasi a wannan hadisin muna iya fahimtar cewa ashe idan aka samu mutum bai mutu ba, kuma hankalin shi, matuƙar hankalin shi bai gushe ba, ba sabbatu ne mutum yake ba, aka fahimci lalle cikin hankalin shi yake, to abin da ya faɗa ana la'akari da shi, sawa'an wasiya ce ko wani shaida ce ko wani abin da ya tabbata. Yanzu kun ga ita yanzu an tabbatar da ba cikin magagi take ba, da sauran hankalinta, hankalinta bai gushe ba, ta faɗi wannan kuma aka yi amfani da shi aka tuhumci wani. To don haka idan mutum ya kai irin wannan yanayi, kuna ji ko jama'a, ya kai irin wannan yanayi, matuƙat bai abin nan ba, hankalin shi bai fita ba, ana ɗauka abin da duk maganar da yayi, kamar irin me, kamar wasiya. Yayi wasiya ya ce to in ya mutu a yi kaza, a yi kaza. Mun gane? Abinda kawai da ba za a ɗauka ba, abinda kawai ba za a ɗauka ba shine a saki. Idan mutum ya saki mata a wannan situation ba za a ɗauka ba. Kun gane ko? Saboda yana yiwa ya abin nan zo nan gaba. Muna ji ko? Yana yiwa ƙila ya yi haka ne domin ya hana mata me? Ya hana mata gado. To idan mutum ya saki matar shi wajen ko ƙila ba ma ya kai wannan yanayi ba jama'a. Yanzu a karamakumullah irin wanda likita zai gaya mashi cewa to gaskiya wannan ciwon ga al'ada baka wuce wata 6. Ana haka ko? Ƙila in wani kansa ɗin shi ko wani abu ya kai abin nan sai a ce mai, akwai wanda ma ake gaya mai sati 2. Kuma cikin ikon Allah satin 2 bai wuce su. To a wannan yanayin ko yayi saki, sakin bai ba. Kun gane ko jama'a ko? Dan yayi haka ne domin ya hana mata gado. To don haka a nan ba za a ɗauki wannan abin ganda ya yi magana ba. Har wa yau, darasi na nawa kenan? Eh? Har wa yau cikin wannan hadisin muna iya fahimta ana kashe namiji da mace kamar da ana kashe mace da namiji. Nan gashi an kashe Bayahude namiji saboda ya kashe abin nan, ya kashe abin nan mace. Kun gane ko? To, har wa yau kisa na ganganci, idan mutum ya kisa na ganganci, in so samu ne shi ma a yi mashi kisa, kada a karɓi diya. Kun san yanzu idan aka kashe mutum da gangan, su dangin wanda aka kashe suka ce to mu dai a ba mu diya. Kun gane ko? Saboda yaren da ya bari a ɗauki sponsoring ɗin karatunsu da mi da sauransu. Malamai suka ce duk da cewa ya halatta, to in so samu ne a kashe shi ɗin ya fi, saboda ya zama darasi na kala min Allah, ya to serve as deterrent. Gobe kun ga wani ba zai mai ba, ba zai sake aikata wannan ba. Wannan kaɗan dai daga cikin wannan abin da yake zo muna ga wannan hadisi insha Allah. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu anna gulaman li unasin fuqara'a qata udhuna gulamin li unasin aghniya'a فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم فلم يجعل لهم شيئا. رواه أحمد والثلاثة بإسناد صحيح. Wannan hadisi na Imran ibn Husayn, Allah ya yarda da shi, yake cewa wani yaro dan talakawa, akwai dalilin da yasa ya kawo wannan, kun gane ko? Dan talakawa li unasin fuqara, kun gane? Iyayen shi talakawa ne. Qata udhuna gulamin li unasin aganiya, kun gane? Ya gutsure ma wani yaron ma dan masu kuɗi kunne. Kun gane? Dan talaka ne yanzu yayi ɓaramɓarama. Kun gane? Ya cire kunnen ɗan masu kuɗi. Fa ata wan nabiy, sai aka zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam, falam yaj'al lahum shay'an, don haka bai sa musu diya komai ba, ba a sa diya ba, ba a sa ramuwa ba. Kuna jin wannan hadisi ko? Kuma hadisi ingantacce ne. Me yake tattare da wannan? Na farko, kada ku manta, tashin farko cikin sharuɗan da muka kawo na yin ƙisasi shine ya zama wanda za a ƙisasi da shi akan shi mukallafi ne. Yaro ba mukallafi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalami an salasin, rufi alqalamu an salasin. An ɗoke alƙalami ga mutum uku, yaro har sai ya yi mafarki sai ya balaga, mahaukaci sai ya ji sauƙi, mai bacci sai ya tashi. To don haka kun gani ɗaya daga cikin sharuɗa na ramuwa sun saraya babu shi, shine wannan yaro ba mukallafi ba ne. Dalili na biyu, mun gane? Don haka kafin dalili na biyu, shi gangancin yaro kuskure ne. Gangancin yaro kuskure ne. Ko da yaro ya yi abu bisa ga kuskure, dama aiki muna da kisa ko aiki kala nawa? Uku. In kisa ne akwai kisa kala uku. Akwai kisa na da gangan, akwai kisa na kuskure, akwai na mai kama da kuskure. To shi yaro babu na da gangan, na da gangan shi ana ɗauka shi matsayin kuskure. To in an mun ka ɗauke shi na kuskure, dan me ba a sa musu diyya ba? Kun gane ko? Dalilin da yasa dai ba a ɗauke aka ramuwa da shi ba saboda yaro ne. Dalilin kuma da ba a sa mishi diyya ba, ce a waƙe a tarihin abin da ya faru, yaron yana in defensive side, yana kare kanshi. Wancan ya so ya mishi ta'addanci, ya samu sa'a shi ya abin nan nashi, shi ma ya cire mashi kunne.
Wannan sai nuna mana cewa idan mutum ya so ya maka ta'addanci, kun gane, ka yi mashi ta'addanci ka riga shi, kun gane ko? Ana nufin a faɗa ɗin ba wai ka ji labarin ko ya aiko maka ya ce zai kashe ka, kai ko maka tai ka ɓoye ka kashe shi ba. A'a, ya zo ne gadanganin kuna faɗa ka samu sa'a shi. Yanzu irin wannan masu buɗe mutane mota suna abin nan nasu, kahin shi samu abin nan ka samu ka halaka shi, ka shirya ba maka komi, ba maka komi. Kun gane jama'a? Da a ce irin wannan ta'addancin da ake yi a wannan garin na Abuja, da yawan mutane suna ɗaukar ramuwa, duk da cewa bai kamata mutum ya ɗauki abin, amma hukuma ba ta ɗaukar maka abin nan naka. Suna haɗuwa da kai wuƙa za su sa maka. A nan abin nan round ɗin Mabushi, wai a saukar da kai nan ƙila ka sauka ƙasa ka abin wala ka, kuma ga police station nan na Mabushi, ka zo ba hankalin su kwance, su is normal. Ka ce ai akwai iska da an tura su za su shiga cikin zone 7, zone 6. Ga police station, babban police station a Mabushi, ba ku taya ku yi raiding ɗinsu, ku aje mota ku nan, sai dai ku kai gidajen masu kuɗi da gidajen 'yan siyasa, ana halaka mutane, kashe mutane suke wurin fa. A nan dai ƙarshen abin nan Mabushi. Da mutane suna ɗaukar abin nan. Abin da ya sa na gaya muku wannan, mu sun taɓa yi muna haka, ni ta ne mobilizing ɗin mutane muka abin nan namu. A to ai dole sai haka. Da mutane suna haka, a yi maka ka je ka yi mobilizing ɗin mutane, kai ma ka zo ka yi tashancin, ku buge mutane, kuma ku ɓata. Abin da ya kamata kenan, in ba haka ba a samun kwanciyar hankali. Yanzu wannan hanyar tun daga abin da ya taso daga Ring Road 1 har abin da ya kai a Apo, daga bakin bayan isha'i idan motar ka ta lalace to ka yi ta kanka kawai. Kai maza ka kai disappearing ka bar motar nan, in ma ɗebe tayoyi za a yi, in ba haka ba yanzu wasu za su zo su halaka ka. Kila ɗan abin da zai kawo maka sauƙi in motar ka ta yi faci ko wani abu shine in kuna da yawa cikin mota ku hito, kowa ya riƙe wani abu, wannan ya riƙe jack, wannan ya riƙe wani makami, sai ku tsaya gefe kafin Allah shi al'amarin shi. Wannan abin da garin Abuja kai ke. Abin da yasa na gaya muku mu mun san wannan saboda mu ta muna hitowa har 12. 12 dalili zai sa ka tafi gyaran aure, wani yana ce yana faɗa da matar shi cikin dare, kira ka, wani abu ya kama ka, ga su nan dai in ka ga bala'ukan da suke faruwa. To don haka idan mutum ya maka ta'addanci, ya zo maka in the course of maka ta'addanci, ka samu sa'a shi ka kare shi, kun gane ko? To babu wani abu, babu ramuwa. To a wannan kissa aka ce abin da ya faru kenan. Kun gane ko? To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ji dalili na biyu ko? Dalili na uku shine in ma mun ɗauka ba ramuwa ba ce, na kamar da ɗaya daga cikin rawayoyi suka ce wannan yaron wajen defending ɗin kan shi ne ya ramuwa. To in ma babu wannan, in the situation whereby yanzu an aza muku diya, dama su diya su wane ke biyan diya? Dangi, al'aƙila. Wannan dangin da suke biyan diya yanzu idan suka zo tsiya-tsiya ba su da komi. Kun gane? Ta faɗi. Kun gane? Ta faɗi. In wani abu ne, in akwai daula ta musulunci sai ta ɗauki nauyin wannan diya. Kun gane jama'a ko? Sai ta ɗauki nauyin wannan diya. Abu na huɗu shine wannan diyar yaro ce wadda rabin diya ce za abin nan, ba diya ce ta abin nan ba, ta kunne ne ya cire.
Kun gane? Wanda diya kunne ba ta kai za a ba da ushuri shine a raƙumi 5. Raƙumi 5 is less than 1 over 3 na diya, shi kuma abinda ai 1 over 3 na diya ba a zama dangi, kai da kai kai zaka biya. Inda ake compensating, inda ake azama dangi shine full diya, raƙumi 100. Kun gane jama'a ko? Amma in ta zama bata kai 1 over 3 ba, sai me? To nan kan ba azama dangi. To ala ayati halin wannan, to shi kuma don haka yaron zai biya, shi kuma yaron bai kai ya biya ba. Kai kan akwai rawayoyi da yawa akan wannan dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a sa diya akan wannan ba. Kuma a wannan hadisin, kamar da muka ambata, mun fahimci kenan inda ba wa'annan abubuwan da aka ce suka faru ba, da za a biya diya. Kun gane jama'a ko? Da za a biya me? Za a biya diya. Diya ta me? Ta cire mashi kunni. Nan cire kunni ba diya ce kamila ba, saboda me? Saboda biyu yake da shi. Idan yake za mu zo ga wannan karatun, idan mutum ya cire ma mutum yana da abu biyu ya cire mashi guda, kun gane? To ba a biyan rabin diya ke biya. Amma in guda gare shi, shi only abin da yake da shi, kamar mai ido ɗaya, mutum ya yi da kwamce guda ɗin, to zai biya diya gaba ɗaya. Kun gane ko jama'a ko? Ko mai ƙafa ɗaya ya ida buge guda, kun gane ko, zai biya diya. Amma in biyu ne zai biya rabin diya. Kun gane jama'a ko? Ehen. To galun saye ne fa, aikin su da? Eh, wayannan hindun disan ne guda na iya abin nan. Eh? To shikenan, rabin diya kenan. To wannan kenan game da wannan hadisi. To jama'a, shin ya halatta in mun ce za a yi kisasi, ya halatta in za a yi ramuwa mutum ya cire ma mutum hannu ko ya cire ma wata gaba, ya halatta a sa mashi, a yi mashi allura, me ake ce mata wannan alluran, Malam Ibrahim? Anesthesia, domin a kashe wannan raɗaɗin ko da ake cire mashi hannu bai jiya ba?
Ai wancan ya ji zafi.
Eh?
Shi ma na so ya ɗanɗana zafi.
Eh? Me ra'ayinku? Ka mu tahi akwai ra'ayi na abin nan, fatawa ta manya-manyan kibarul ulama na Saudiya akan wannan, wanda suka yi fasin ɗin wannan fatawa tun shekara ta 1419. In gani yau yanzu muna 1445, wajen shekara nawa kenan? To wannan kenan. To amma kafin mu tayi ga fatawarsu, ya kuke gani, ya halatta?
Wani lokacin da shi ya aikata wannan abu ba.
Eh?
Lokacin da shi ya aikata ba tare da an
Dama ramuwa aka ce, kamar da ya ji wannan zafin, mun gane ko? Shi ma bai halatta a yi mashi wannan zafin ake son ya ji. Amma idan shi wanda aka ji ma raunin ya ce ya yadda, kun gane ko? Ya ce ya me ya yadda ba komi, shi dai a cire hannun shi kamar da ya cire mai hannu. Amma in anesthesia za a mai, in me za a sa mashi dai, shi dai a cire hannu, to babu komi. Kun gane ko? To don haka kamar da kai mai waje za a sayyi'atin sayyi'atun misluha, abinda malamai suka ce kenan. Amma in ya yadda babu komi sai a yi mashi wannan. Kun gane? To yanzu kashe mutum da saɓanin abin da ya kashe shi, shi ma in ya sa dutse ya kashe wani, shi ma a sa dutsen. In ya sa takobi, a sa takobi. Amma in hakkin Allah ne kawai, solely hakkin Allah, wanda shi haddi ne, to shi wannan da takobi za a yi. Kun gane ko? Eh, ba a cewa a yi mashi da wani abu wanda ba takobi ba. Yes, mun gane ko? Kamar ridda da sauransu.
Duk da cewa a mazhabar Hanabila su duka da qaud da mi sun tafi akan cewa duka da takobi ake yi. Sun dogara based on wani hadisi wanda hadisin bai inganta ba. Shine a Saudiya da suke bin mazhabar Hanabila, za ka ga duk kisan da za a yi takobi ne ake. Za a zo a kwantar a sa mutum ya gurfana wanda shi aikin shi kenan, ɗauko shi da lokacin aikin ya za a abin nan nashi. Gane ko? Shi ne wani daga cikin malamai, yanzu malami ne amma can da ɗalibi ne, ina karatu aka ce Saudiya in za a wannan haddi ɗin ana zuwa a yi kallo kuma, saboda dama haka ake so, saboda kowa ya gani. Na farko dai an yi adalci, sannan in ana yin wannan mutum zai ɗauki rayuwar mutane da muhimmanci. Don me haka gani ana ta kashe mutane a kan saboda ba a ɗauka komai. Da ka kashe mutum sai a ce a samu ma certificate psychiatry. To in za a wani kisan duk mai so yana zuwa. An ɗauko wannan dan shi wanda ke wannan kisan ana ɗauko shi cikin mota daidai wannan bayan komai ya haɗu ana zuwa ya zuwa cikin 'yan sakan sai gama aiki. Da takobi mai kaifi na zuwa fat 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 sa shi mota ko kallo bai ya wuce. To an ce wani ɗan Najeriya ne yana zuwa an kai ya ga wani bai taɓa ganin saukar da kan mutum ƙasa ba. To a ya aka yi ne sai ID card ɗin shi faɗi. ID card ɗin shi. To dama wurin akwai lasifika, sai wani ya gani abin da aka kai wajen iya. Ana ɗauka aka ce wani wani. Kawai sai ya zube su ma. Dan dama tsoro ya kama shi. Yana ganin wani wani kamar ana yin sai shi. Kun gane? Saboda hankali shi ya tafi. Bai tunanin ma ba wai ai shi fa kallo ya zo ba abin nan ba. Kawai ya some saboda tashin hankali. To almuhim dai jama'a, wannan abin da shari'a ta tanada. Muna karanta hadisi da yawa? Ta. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhum anna rajulan ta'ana rajulan biqarnin fi rukbatihi فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال أكدني، فقال حتى تبرأ. ثم جاء إليه فقال أكدني، فأقاده. ثم جاء إليه فقال يا رسول الله أرشت، فقال قد نهيتك فعصيتني فأبعدك الله وبطل أرجك. ثم نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقتص من جرح حتى يبرأ صاحبه. رواه أحمد والدار قطني وإلا بالإرسال. Wannan hadisi wanda mursal ne, wanda mursal yana cikin anwa'ud da'if, sai idan an samu mutaba'a. Abinda ake cewa mutaba'a, samu wasu hanyoyi waɗanda suka zo mausula suka ƙarfafar da wannan hadisin. Wa illa wannan mursal ne wanda tabi'i zai ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda bai haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani sahabi tsakanin su. Amma idan aka samu ta hanyar da ya zama mausul, wannan hadisin ta waccan hanya a kun ga sahihul lighairihi ne ko hasanul lighairihi, yadda dai isnadin yake. To wannan daga Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi. Kuma ta ba wannan isnadi na Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi, malamai sun yi magana ƙwarai game da wannan isnadi na da yawa cikin malamai sun tafi akan raunin shi, su kuma sun tafi akan inganta shi, akan cewa shi Amr ibn Shu'aib ya rawaito daga baban shi daga kakan shi. To ana ganin shi kakan shi din a kamar shi Amr ibn Shu'aib wannan bai haɗu da kakan shi ba, ya samu takarda ce a rubuce ta kakan shi, don haka ba ya rawaito ne da kakan shi. Akwai dai maganganu ƙwarai akan wannan abin nan na isnadi. Almuhim, aka ce wani mutum anna rajulan ta'ana rajulan, wani mutum ya soki wani biƙarnin da a ƙaho. Mun gane ko? Ƙaho wannan aka ce kuma ƙaho ne na tunkiya.
ko akuya ko rago, ƙaho na dai shat, bi rukubatihi, da guwayyen shi, ya samu ƙaho ya soka mashi ga guwayyen shi. Shi wannan da aka soka maka ƙaho, fa ja'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya ce ya rasulullah, kaga abin da ya faru, abin da wani ya min, aqidni, ina neman a min ramuwa. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai hatta tabra, ba za a yi ramuwa ba sai ya ji sai ka warke. Kun gane? Summa ja'a, sai ya sake zuwa bayan kuma ɗan lokaci, ya sake zuwa, ya ja'a ilaihi, ya zo wajen annabi, fa qala aqidni, ya ce min annabi, ni dai ina son a yi min a rama min. Yana ganin yana ta tafiya, yana ta wahala. Yana haka fa aqadahu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka mashi ramuwa, yadda ya soka mashi ƙaho aka soka mashi ƙaho. Kun gane? To bayan lokaci kuma sun maja ilaihi, ya zo shi wannan wanda nemi a yi mashi ramuwa, ya faƙala ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, arashtu, kaga wannan raunin da ya min ya warke, amma a ya yanzu yana gurgunta, shi wanda aka fara wa ta'addanci. Kun gane? Faƙala, sai annabi ya ce mai qad nahaituka, ai na hana ka tun farko na cewa ka jira har a gani ai quantifying ɗin abin nan, fa asaita ni, ka saba, ka yi naci sai dai an yi maka ramuwa. To fa adaka Allah, sai Allah ya nisanta da kai daga wannan hakkin naka, wa badala arjuka, don haka wannan gurguntar da kake ta tafi gaban za, an riga an yi ramuwa, don haka kai yanzu ka tashi balash. Shi in ya samu ya warke ba gurgunta shi kenan. Summa naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga nan annabi ya sa doka, ya yi hani an yi ƙutassa min jurhin, daga yau kada a sake ramuwa ga rauni hatta ya bura a sahibu, har sai wanda aka wa rauni din ya warke. To mun ji wannan hadisin na farko, irin yadda lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam, a daula ta annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hukuma, kuma ita hukumar nan ta duk wanda yayi za a yi mashi. Ita hukuma ba ta shigowa ta ce kaza ka yafe mashi komi, maganar sulhu ko maganar ka ku sai daidaita tsakanin ku, kila kai mai compensating, wannan tsakanin ku ne. In mutum ya ji maka ciwo kai yafe mashi, ko ka ɗauki abin nan rauni a sponsoring ɗin abin nan nashi har ya warke, wannan ne tsakanin ku. Amma idan aka zo ga hukuma kai mai ta'addanci, kun gane? To wannan me a hukuma babu ruwanta, za yadda kai haka za a yi maka. Kun ga a daular ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan shi zai sa a samu kwanciyar hankali. Har wa yau a wannan hadisi mun fahimci cewa ashe ba a ramuwa in rauni ne sai ya warke, saboda akwai abin da aka ce ma sariya, inda raunin zai kai. Ya ake yi idan rauni ya wuce? Idan mutum ya soka mutum abin nan wani abu ko ya mai wani rauni, za a yi mashi daidai da ya mashi, amma sauran inda ya kai shi kuma wannan sai a biya in an jira. Kun gane ko? Sai yanzu babu mai cewa to yanzu za a sa mashi abin nan in bai zama gurgu ba a sake yi, a'a, yadda ya mashi haka za a yi mashi. Sauran maganar da shi wancan ya zama gurgu sai a biya. To amma in mutum bai jira ba ya matsa, in ma har hukuma ta ɗauki a yi wannan, to duk fa abin da ya faru da shi ko da ya mutu shi wancan ba a biya, shi kenan an zartar da hukuncin Allah. Mun gane ko? Har wa yau idan mutum ya ƙi tsayawa akan dokar Ubangiji, ba kunyatawa ba ne, ba shammata ba ne, a gaya mashi kuskuren shi, a ce ai dama an gaya maka. Annabi da ya gaya mashi wannan, ai ya ce to ai ka gani abin da muke ce, don haka baka da komai. Yana da kyau idan mutum ya yi abin da ba daidai ba, malamai suka ce kada a ji kunyar shi, kada a ji nauyin shi, a gaya mashi. Kun gane ko? Ya ce ai a ƙyale shi da abin nan. Mahi yawa mujamala, kun san mujamala? Ba sai sami za mu kira mujamala wannan fulaku ɗin.
Fulakun nan na Fulani, Laraba na ce mishi mujamala, na a ƙi faɗin gaskiya, ana jin abin nan abubuwa sai ta tafiya, wanda ya kamata a gaya mishi gaskiya a ƙi gaya mishi gaskiya. To da yawa suna ɓata abubuwa. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi idon shi ya gaya mishi, ce ai ga abin da ya faru. Na gaya maka ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ka zo ka yi ta naci sai an yi maka. Mun gane ko? To wannan yana da kyau duk mutum ya yi kuskure a gwada mashi cewa lalle wannan ka yi kuskure, kuma wannan kuskuren ka bai kamata ba, shi ya jawo kaza, shi ya jawo kaza. Mun gane? Don gobe kada wani ya sake. Mun gane? To, minti muna. Eh? To, wannan kenan. A fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. Wannan za mu dakata. Akwai ƙarin bayani? Bismillah. Eh, malam, akwai ƙarin bayani? Jama'a, akwai ƙarin bayani ko tambaya? Malam Umar, babu ƙarin bayani? Tambaya ko? To barista ɗaya, biyu, Mama Ali uku, huɗu, biyar. To ina ga sai mu, okay, Allah bai shidda, bakwai. To sai mu tsaya bakwai ɗin jama'a. Barista? Na'am. Okay.
Wajen tantance waɗanda idan aka zo wajen aiwatar da laifi, waɗanda suke a matsayin ɗan uwa. ‘Yan uwan wanda ya aikata aikin za a bari su tantance ko gwamnati za ta shiga? Saboda idan aka zo kan ɗaukar nauyi, waɗanda suke in dai ba ‘yan uwa ne na kusa ba, akwai yiwuwar waɗanda suke nesa su zame a kan saboda ɗaukar nauyi.
Na'am. Ɗaukar nauyi na me? Na diya ko na me? Na biyan diya. Okay.
Za a bar gwamnati shiga cikin wannan harkar ko su ne kaɗai za a ce su kawo waye waɗanda suke ‘yan uwa?
Okay. Kun ji abin da malam magana ko? Ba mu kai nan ba, amma saboda hakki na wasu waɗanda ƙila lokacin da karatunmu zai kai nan ƙila ba sa nan. Yana magana akan idan ba an ce al'aƙila ba, dangin mutum su ne za su biya diya, ko ba haka ba? To shin gwamnati za ta tantance cewa ga wani da wani ka biya kaza, ko kuma za a bar ƴan uwa can tsakaninsu da kansu su sulhunta kansu? Ila haka kike ni ko? Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma hadisi ya zo, su wane aƙilan mutum? Su ne asaba. Asaba su ne waɗanda a gado sun fi kowa kusa ga mutum. Kun gane? Ko da ko yanzu abin da yake faruwa ba za su gaje shi ba saboda wasu. Asaba su ne maza, kun gane, in wayanda suke kusanci da kai. Asaba na farko shine ɗanka. Wanda ke bin shi da haƙƙi shine mahaifi. Sai ɗan uwanka. Kun gane? To su waɗannan su ne asaba ɗin gefen maza, su ne waɗanda za a azama wannan biyan diya ɗin. Sannan kowane da gwargwadon abin da kusancin shi ga shi wanda ya yi wannan. Kun ga abin da za a azama ɗan shi bai ɗaya abin da za a ce, in an ce ɗan shi cikin shekara 3, don diya ɗin ana kasa ta har zuwa shekara 3 idan kuka nemi alfarma. Cikin shekara 3 ku biya. Amma in kuna biya yanzu ku biya gaba ɗaya. Amma dai maximum shine shekara nawa? Shekara 3. Kun gane? To wannan shekara 3 wanda raƙumi 100 wajen abin nan shanuwa abin nan, kun gane? To idan okay, 200 ko? Tumaki ne 2,000 ko? Ta, raƙumi 100. To a nan raƙumi 100, shanuwa nawa? 200, tumaki 2,000 ko? Shanuwa 200, tumaki 2,000. To nan za a duba da kusanci da kuma samun mutum. To shi zai sa abin. Don haka hukuma za ta shiga a cikin wannan. Saboda mutane suna da son kai.
Wani idan aka ce gashi, to zai zame ko da yana da, in babu enforcement na hukuma. Kuma cikin hikima ta wannan, saboda danginka ne dama, abin da ake nema aƙila shine taimakekeniya, akwai wani taimakekeniya tsakanin ku. Na biyu, in yanzu kuka wahala shekara 3 kuna biyan diya, gobe kuka ga wani cikin ƴan uwanku zai zo, kun gane, zai zo ya yi mai yayi ɓanna, ku da kanku za ku kama hannun shi. Amma in ba ya haka ba, sai dai mun faɗi wannan. Wallahi da ana bin tsari na musulunci da za ga abubuwa sun yi daidai. Yanzu ko ƴan shirishu ɗin nan da kuke gani, da an san in suka buge mutum suka kashe shi, to ƴan uwan shi za su kama hannun shi, ko dai su kama shi su ɗaure shi cikin gida don kashe jawo musu fitina. Ciwon zaman shi ɗan uwanka, shikenan babu ruwanka da shi. To don haka wannan kenan cikin kaɗan daga cikin hikimomi. Allah ya sa mu dace. Mama Ali, bismillah.
Ana kamar similar na barista.
Okay.
Kamar makaranta haka. Wanda ko malami ko ɗalibi garin discipline aka zo aka kashe yaro. Za ka samu wani lokaci in iyaye yaro sun tashi suna magana, sai makarantar ta ɗauki lawyer. Kai ma uba ka ɗauki lawyer. Ku buga, ku buga, ku buga, har ka zo ka yi winning. In ka yi winning, ita diyan malamin da ya kashe yaro ko ɗalibi garin discipline da ya kashe yaro, diyan koko da makarantar duka tunda su suka haɗu aka ɗauki lawyer akan kar a ɓata musu sunan makaranta. Suna so su yi winning case. To in ta yi winning, ita diyan malamin ne zai biya koko makaranta?
To, na farko wajen idan abu ya faru, ganganci ya faru, idan irin wannan da ake samun matsala ta discipline, a raunata yaro ko har ya kai zuwa ga kisa. Kun gane? Tashin farko ba a ɗauka ta kisa na da gangan. Saboda me? Saboda ka yadda da cewa yaronka a yi mashi abin nan, a yi mashi discipline. Wanda a doka ko a ta wannan ta Najeriya wadda ga musulunci babu ta, idan mutum ya yadda da wani abu ko da ba gehen makaranta ba, aka raunata shi ko aka kashe shi, babu diya. Yanzu ɗan boxing, idan mutum ya tafi boxing aka tahi aka buge shi ya mutu, ba a biyan diya. Ɗan dambe in ya kashe ɗan uwan shi ɗan dambe, saboda ya sunan doka, ya yadda da wannan, ka gane ko? Babu wani diya. Kun gane ko? Sai dai in ya amfani da wani abu wanda ba a amfani da shi. Kun gane? Kila ɗan dambe abin nan da suke sawa, su sa kwalba ɗin nan da suke sawa. Kun gane? Wanda dai ya wuce al'ada, to wannan wani abu ne, amma babu diya. Don haka a ta malinta, idan na ɗaya kenan. Na biyu, bayan cewa mutum shi ya yadda, har wa yau ga al'ada abin da malami ƙila zai daki yaro ga al'ada ba na kisa ba ne. In yanzu a ce malami ya ɗauki bindiga ya harbe ɗalibin shi, wannan an san ba discipline ne ba. Amma bulala ce ya yi mashi, kuma icce ne buga mashi saboda fushi da abin nan, wanda ga al'ada bai kisa, amma aka yi rashin sa'a ya mutu. An gane ko? To wannan ba za a yi magana ta cewa a kashe shi ba ko me. Kun gane ko? To sai a zo, idan muka gama da wannan, sai a zo magana cikin wannan kashi, sauran kashi biyu na kisa. Yanzu mun ji ba kashi ne na da gangan ba ko? To saura kashi biyu. Kashi biyu shine mai kama da gangan da kuma na da gangan. Na kuskure. Kun gane? To wannan ya kama da kisan kuskure. Kun gane? Kisan kuskure ɗin nan, ya aka zo za a biya diyya. Su wa za su biya?
Al'aƙila su za su biya. Su dangin shi wanda ya abin nan. Amma ba laifi a shari'a ta musulunci fa. Ban sani ba shari'a ta doka ta abin nan. Amma ba laifi ko ga diya ta musulunci idan wani zai taimaka maka ko ya biya maka ko ya taimaka ya agaza maka saboda babu laifi. Kun gane ko? Eh, amma sai an ɗauki matakai da yawa wajen abin nan kafin a tabbatar da shin za a biya ne ko ba za a biya ba. Kun gane ko? Allah ya kiyashe mu. Al'amari na al'amarin makaranta abin nan, dole sai an yi ƙoƙari an samu balance tsakanin su malaman da kuma zamananci. Zamananci ya tafi extreme, su kuma namu local tarbiyya ta zama extreme. Extreme na local shine komi ana iya wa yaro, da ke shi abin nan nashi har a ji mashi rauni. Zaka ta samun abubuwa ba daɗi. Kun gane? Shi kuma na zamani ita kuma an je extreme, ba a duka yaro. Eh, wata makaranta da na je, wai abin nan har ɗan sanda aka ɗauko ma malami saboda ya daki yaro ya eh. To kaga ga an kai extreme ɗan sanda ko uwa ta zo ta yi ta cin mutuncin yaro. Su kuma malamai, su kuma wannan masu private school, saboda sun mai da kansu abin nan business suke yi, ba discipline suke yi ba, ba tarbiyya suke yi ba. Don haka sai a zo a kama bata haƙuri. Ni ka ina ganin ko makaranta, in makaranta ta ce ko tana zama bankrupt, wallahi sai ke cire su. Ko ba haka ba? Amma sai ka gani wata rana ma a bi gefen iyaye, shi kuma malami bawan Allah an ɗauko shi tunda ma'aikaci ne a walaƙanta shi. To wa'innan abubuwa ya kamata gaskiya a shiga tsakani. Tambaya biyu kawai muka karɓa ko? To, okay, to taka ce ta uku ko? To bismillah Malam Hassan.
Wani wanda ya yi haƙuri har kamar yadda manzo Allah ya ce cewa ya bari mana har wancan ya warke tukuna.
Eh.
To alal misali da yanzu wancan ɗin ya zo warkewa bai sai Allah ya sa bai warke ba. Sai kuma ko sanadiyan wannan shi ma raunin da aka rama mishi sai ya kai ga halakan shi ko kuma wani nakasa wanda ya wuce na wancan wanda ya yi wa a wannan da farko. To shi ko me za a yi ko shi kenan kawai kaddara ta
Wani ciki wanda ya ta'addanci na farko ko wanda
Wanda ya yi shi wanda ya ta'addanci da farko aka zo aka rama a kan shi.
Aha.
Ramakon sai zama to ya fi abin da ya yi wa wancan.
Okay. Ah, malam ya kawo ga magana ta wannan wanda ko shi za mu kai gare shi insha Allah. Idan aka yi ramuwa, matuƙa an yi ta daidai da kai mai rauni, to duk abin da ya zo baya bayan ramuwar ba za a biya ba. Amma wanda ake wa biya, ku kula da wannan ƙa'ida, shi wanda ya fara kuskure ya jima mutum ga yatsa, ya cire mai yatsa. Kun ga tashin farko ya cire mai yatsa ya ko? To za a jira ta warke. In ta warke za a cire mai yatsa kawai. In kuma da ta tashi bata warke ba sai ta kai har hannu ya ruɓe, abin da za a yi shi wanda za a cire mai yatsa, shi wanda ya abin nan, shi sai a biya diyyar ruɓewar hannu. Amma in shi aka tai wajen ramuwa, shi hannun an cire yatsa hannu ya ruɓe, babu diyya, ba a biya. Abin da dai kawai ake son ya zama daidai yadda ya yi mashi rauni ɗin nan, to abin da ya zo saraya ake ce mai abin da ya zo daga baya. Sannan na biyu, mu kula ba komi ake ramuwa ba. Akwai wanda tashin farko idan aka ce a yi ramuwa, to an san mutuwa ce kawai. Yanzu kamar ga ciki, ya ji mashi ga ciki, kun gane? Ƙila yanzu abin nan harbin shi ne ya yi bula ya shiga cikin cikin shi ya hito ta baya, ko yuƙa ga ciki. To kaga wannan hatsari ne, ba za a yi wannan ramuwa ba don kisa ne. Shi wannan sa'a ce aka samu bai mutu ba, to wannan ba a ramuwa gare shi, sai dai a biya diyya. Kun gane ko? A yi kisasi. To ta uku ko? Na bai bismillah na huɗu. Na'am.
Dole wani kan tambayar mara.
Na'am.
Wanda aka ji rauni da ƙaho. To idan ya zama na wajen warkewa, bai warke ba har ya mutu.
Za a biya diyan mutuwa bayan an gudu shi kuma wani ya yi musu wannan rauni da kawo.
Na'am.
Ta wajen.
Kun ji abin da ce ko? Ta yi kama da ta Malam Hassan, amma ita wannan ta kai ga mutuwa. Za a biya diya ne.
Ta mutuwa.
Eh, ta mutuwa na abin nan dan yayi sanadiyar kashe shi. Mun gane ko jama'a ko? Amma ƴan rauni ne shi abin da wannan rauni ya kai za a biya akan shi. To. No.
Ba a jira ba.
Eh? In bai jira ba shikenan. To na huɗu kenan ko? To bismillah, ina son mu gama shi.
Sai ga shi zamuwar da ta gabata ya yi kama da wanda nake so ke tambaya. Zai kuma da ya yi wata ya malam. To alal hakika don yadda yanayin kowa yake na farko kenan, da kuma na biyu, lokacin da aka jima mutum da rauni ya danganci irin kulawa da ya samu. Ma'ana kamar in bai samu kyakkyawan kulawa ba, infection zai iya shiga. Kuma infection ya shiga zai kawo wani complication. So ina tunanin lokacin da kake bayani akan cewa shi wancan ya kasa jira har ya zama to an san ko me ne zai faru so da ta sake jin shi. To ba za a yi la'akari da situation ɗin nan ba kafin a ce ma akwai abin da za a biya shi bayan an yi wannan.
Wannan situation kenan.
Okay, situation na cewa kamar an cire mai hannu. To aka so ya jira har hannun ya warke tukuna.
Bai jira ba.
Bai jira ba. To kuma ma'ana da ya jira in ya zo ya warke ko kuma in ya samu waɗansu abubuwan da ya kare bayan wancan da za a zo a yi shi hannu ko? To shi in an cire masa hannu, to lallai za a sa shi kuma ya biya waɗansu abubuwa.
Sun yi sakaci ne. Don haka abin da ya kamata in yana tsoron infection da rashin kulawa, yana ji mashi rauni ya je ya ɗauki nauyi duk wani magani da ke hana infection shiga. Mun gane ko? Da duk wani rashin kulawa da za ta taso saboda me wa bittali dai abin a je a dawo shi zai dawo ma. Kun gane ko? Dama duk abin da zai ja maka hasara, za ka yi ƙoƙarin ka yi avoiding shi, don haka sai ya avoiding ɗin wannan. Ka gane? Ehen. Amma wannan kamar da kuka gani yanzu hadisin da za mu tashi na farko. Kun gane ko? Banda inda mutum defending ɗin kanshi ya zo yi ko? Faɗa ne ake mutum ya zo ya yi defending ɗin kanshi, amma in ba defending ne ba kawai mutum ya ɗauki mutum ya abin nan nashi, to wannan kan sai an yi ramuwa. To saura tambaya ɗaya ko biyu ko? Okay, to Munir da kai ku ne na ƙarshe ko? To bismillah. Wa alaikum salam.
Wannan tambayar ta ne shi wajen ramuwa ko cire kai ko tuta ko kaskantar kai ko ido ko makamancin haka.
Eh.
Wani waɗanda ake wakiltawa, kamar ana lura da waɗanda suke samun kamar ba su da tausayi misali. Ko kuma masu imani waɗanda za a sa su yi wannan aiki.
Aikin su ne. A yanzu kamar wanda ke sare kan mutum, ai shi ba a ko barin shi nan. Ai na gaya maka kamar da malamin ke gaya mana, wanda ke wannan aikin ai sai komi ya yi daidai ba ku ma sanin shi. Zaka ga an kawo shi cikin mota da takobin shi yana zuwa waɗanda za a wa wannan aikin su an jera su. Kawai kamar da ka san Mahoci zai zo a ka taɓa zuwa mahauta inda aka yanka raƙumi?
Mahauci.
Baka ga yadda mahoci ke abin nan ba. Haka ɗaya yake bi ya soke wanga raƙumi, ya soke wanga, ya soke wanga, ya soke wanga. In ɗan raguna ne kuma haka zai fat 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 yanka su. Wanda kai in baka iya ba sai ka kama a ja riga haka a yi haka kamar dai za ka yi wani babban aiki. Shi aikin shi ne. Kun gane ko? Ba rashin tausayi ne ba. Sannan da za ka gane abin nan, kai yanzu abin da an kawa musulmi a abin nan, kai kana ganin yanzu wani ya Allah ya tsare wani ɗan uwanka wani ya girma shi ya yanka shi, don Allah baka yanke shi wanda ya yanke shi. Ai baka san ma lokacin da zaka yi ba. Nan Kadukuci Suleiman ko wani ɗan bola bola ɗin nan ya zo ya ga wani da abin nan da wayar shi, kun gane ko? Kawai ya sa mashi wuƙa cikin ido. Nan Kadukuci ɗin nan. Wannan ya sani. Eh, Shi ma abin da ya taso da shi ne da ana ta kashe kashe. Su kuma ƴan uwance suna ganin an cire mashi ido. Shi wannan yaron da shi ɗan bola bola ɗin, su wanda annan sun tashi sun bubbuge shi har ya kasa abin nan. To ƴan uwan suna zuwa suka gani idon an hidda idon ɗan uwansu. Don haka suka je kawai ne samu yuƙa ya taushe shi ne ya yanke shi. Ya yanke shi wannan ɗan bola bola. Kaga wancan wanda ya yanke shi, ban zaton ƙila ko rago in yanzu a noman saƙon sansa ƙila in ka ce yanke rago zai yanke rago. Amma ya ga an riga an halaka ɗan uwan shi. Don haka ni na ganin ba rashin imani ba ne, wani lokaci motive zai sa abin nan. Da ana jihadi yanzu, ko ba haka ba? Eh? Yanzu wanga masu tare mutane kan hanya suna abin nan in ka samu. Don haka ita wannan ramot na farko dai tashin farko kamar da muka ce akwai wanda aikin shi ne in an ka zo wajen haddi ko wajen ramuwa. Mun gane ko? Amma dai in ka ga irin ta'addanci shi kuma wannan zai sa lalle ka iya wannan niyyar ta sa kana iya abin nan. Gashi abin da Allah ya ce, jazakallahu khair. Allah ya ce kada tausayi ya kama ka. A shi yana da tausayi? Yanzu ba shi ya kai mu ga abin nan ba. Wannan abubuwan na zamani idan mutum ya abin ga sai a ce a ji tausayi, sai ga yanzu kana ji kana ganin mutum ya yi ta'addanci ana tawon shi, amma a kai shi abin nan ya zama kamar kai ne ma victim, kai ne fa victim fa. Shi wancan kamar ma ana tawon shi. Ai shi yasa abubuwa ba su gyaruwa. Allah ya samu dace. Tambaya ta ƙarshe.
Wannan ba ramuwa ne nake tunanin mutum in ya kashe wani kuma za ka iya rama ka kashe tunda ba kuɗi.
Ba a yi. In mutum ba a ɗauka hukunci da hannu. Kun gane ko? Malam, mun gama karatun ko? Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.